أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم أفتح علينا حكمتك وانشر علينا رحمتك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم نور بكتاب قلبي وعدلي بلساني واشرح به صدري واستعمل به جسدي بحولك وقوتك فإنه لا حول ولا قوة إلا بك. اللهم اجعل نفسي مدنتم بلقائك وتردى بقرائك. اللهم ارزقني فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة والمقربين. اللهم أمل لساني بذكرك وقلبي بخشيتك وسري بدعتك. اللهم يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. Kamar yadda muka zauna ana zami bayani akan bayanin babban malamin nan Shehu Malam Hassan Mai Jalalaini da ya faɗa a cikin littafinsa Misbahul Majalis, da ya magana akan irin fatayin da Allah ya ma annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, yake cewa ma'ana saboda shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zama alfati ne. Sunan Allah subhanahu wataala alfattahu, sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fatihu. To shine sai ya duba wannan salati na salatul fati, sai ga irin abubuwa wanda Allah subhanahu wataala ya aje wasu manyan-manyan ilimai waɗanda suke cikin fatayin da Allah annabi sallallahu alaihi wasallam. Shine ke cewa da a cikin wannan salati an ce Allahumma salli wa sallim, Allah kai aminci, Allah kai salati, Allah kai tsira ala sayyidina Muhammad, a bisa shugaban annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shi manzon Allah nan alfati lima ugulga, shine ya buɗe abin da yake a rufe. Ma'ana tunda shi sunan shi fatu, shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kamar shine mabudi a kulle ɗaki, sai da mabudi za a shiga, bare ma a ce an sa kwado ko kuba ko wani abu daban. To shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fatan da Allah ya masa sallallahu alaihi wasallam yana tare da shi ne, shine sunan manzon Allah fatu. Shine shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ne lokacin da al'umma tana zaune ba annabi. To sai kanci Allah subhanahu ta'ala sai ya aiko shi. Shine sai istinbadi ya duba cewa ayar da Allah subhanahu ta'ala ke cewa wa iz qala Isa ibn Maryam ya bani Isra'ila inni rasulillahi ilaykum musaddiqan lima bayna yadayya min at-taurati wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad falamma ja'ahum bil bayyinati qalu hadha sihrun mubin. Annabi Isa alaihi salam ya ce ya bani Isra'ila, ya ku bani Isra'il, inni rasulillahi, ni manzo ne Ubangiji ya aiko ni. Sannan kuma da ya aiko ni, ya aiko ne da Linjil. Ita Linjila musaddiqan lima bayna min at-taurat, tana gasgata littafin da ke hannun ku shine na at-taura. To shine Annabi Isa alaihi salam sai yake cewa ni na riga na isa da saƙona, amma bayana akwai wani annabi da zai zo. Wa mubashiran bi rasulin, ina muku bishara, ma'ana kamar albishirinku bacan na tafi akwai wani manzo da zai zama ku, shine ya ati min ba'adi, zai zo bayan na tafi. Isu Muhammad shine sunan shi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sunan manzon Allah Muhammad Ahmad Mahmud Hamid, duk sunan Annabi sallallahu alaihi wasallam. To shine ya kasance falan ma ja'ahu, lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo, to zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tsakanin Annabi Isa da manzon Allah, wasu malaman su ce shekara 600, wasu ce 700, haka aka zauna wannan al'umma ba mu manzo. To shine Allah subhanahu ta'ala da ya aiko manzon Allah, zuwa manzon Allah falan ma ja lokacin Annabi shine sai ya zama fati din Annabi sallallahu alaihi wasallam, zuwansa sai ya zama yana zuwa lema a gulga, sai ya buɗe abin da yake a kulle. Ma'ana da al'umma ta zauna ba annabi, to samo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine fato din. To shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duk abin da Allah ya aiko shi da shi zai kawo musu, abin da Allah ya ce su yi. Shine falan ma ja bil lokacin da ya zo musu da hujjoji da bayanai daga Allah, duk abin da Allah ya ce su yi ya gaya musu, abin da Allah ya hana ma'ana su hannu. To zuwan wannan shine ya zama fati da ma'agulga, da wannan ƙofa a kulle take babu zuwa manzo. To zuwa manzon Allah Sai ya buɗe ta, sai ya zama ma'ana fatu kenan. To lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo, qalu, sai suka ce haza, wannan sihirin mubin. Abinda annabi ya zo musu shine suka ce wai sihiri ne mubin, lalle annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da gaskiya, su ne suke cikin sihiri mabayani. To shine yake cewa zuwansa shine ya zama alfati lima ugulqa, ya buɗe abin da ke kwalle. Sannan ce sai aka duba, ma'ana ya ce idan muka duba kuma a cikin Alqur'ani za mu ga Allah subhanahu wataala lokacin da shi annabi Isa ya ce musu ma'ana manzo zai zo, shine sai Allah ta'ala ya ce ya ahlal kitabi qad ja'akum rasuluna yubayyin lakum ala fatratin min rusuli an taqulu ma ja'ana min bashirin wala nazir faqad ja'akum bashirun wa nazir wallahu ala kulli shay'in qadir. Shine Allah ta'ala yake cewa ya ku ahlul kitab, ma'ana yahudu nasara kenan, haƙiƙa ja'akum rasuluna, manzanmu ma'ana annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo, mun aiko shi wajen ku. To zuwan manzon Allah sai zama lokacin da annabi sallallahu alaihi wasallam bai zo ba, to wannan ƙofar ta zama lima ugulul alfa take. To zuwan manzon Allah ya zama alfati, annabi sai ya buɗe ta, ya zo masa duk abin da Allah ta'ala ya kosu. Shine Allah ya ce yubayyana lakum, zai bayyana muku ala fatin min rasuli, muna aiko manzanni daga wannan annabi sai wannan. To yanzu kuma an shekaru da yawa ɗaruruwa ba aiko manzo ba. To zuwan manzo Allah shine ya zai zama fati da ma'ugulga, ya bayyana muku abin da mursalai ba su kawo muku ba, tunda an shekaru babu. An taqulu ma ja'a mai sada kana na tashin kiyama idan Allah ta'ala zai tambaye ku akan wasu ayyuka da kai na laifi, kar ku ce aiku mai bishara da gargaɗi bai zo ba. To saboda haka yanzu Allah ya tabbata faqad haqiqa ja'akum bashirin, ma'ana mai bishara ya zo, shine annabi sallallahu alaihi wasallam, alfatihi ya buɗe abubuwan, ma'ana abubuwan da Allah ta'ala ya ce ku yi, idan ku aikata abubuwa kaza Allah ta'ala zai muku bishara ku samu aljanna. Wa nazirin, ma'ana shi ma da ya zo annabi sallallahu alaihi wasallam ya muku gargaɗi. Shine Allah ta'ala yake cewa wa ma arsalnaka illa kafatan linnasi bashirin wa nazira. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake bishara da aljanna, yake gargaɗi kuma cewa Allah ya ce ku bar abu kaza domin kada ku faɗa wuta. Wallahu, domin Allah ala kulli shay'in qadir, shi mai iko ne akan komai. An shekaru da yawa babu zuwan manzo bayan annabi Isa, sai Allah ya ko annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sannan shine malai ce idan aka duba nan dukkan wani abu da annabi ya zo da shi, wato shine fati lima ugulgan kenan, ma'ana da abun yana rufe, annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya buɗe. A wani wajen kuma ya ce za mu Allah ta'ala cewa ya ahlal kitab qad ja'akum rasuluna yubayyin lakum kaseeran mimma kuntum tukfuna min alkitab wa ya'fu an kaseer qad ja'akum min Allahi nurun wa kitabun mubin. Ya ku ahlul kitab, ma'ana yahud nasara, kada haƙiƙa ja'akum rasuluna, ma'ana annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya zo muku, ya zo muku da yubayyin lakum kaseeran mimma kuntum tukfuna, ya bayyana muku abubuwa da yawa waɗanda abubuwan ma'ana sun shige muku a cikin wannan littafi. Ma'ana kuna yin wajen faɗin su ku yin kuskure, ko kuma wajen aikata su ya zama kuna aikata kuskure. To saboda haka annabi Muhammad ya zo wa ya afu an kasir, domin a yafe muku abubuwa da yawa. Ma'ana kad haƙiƙa ja'akum minallahi, ya zo muku da Allah nurin, sunan Allah nur, Allahu nuru samawati wal ard, sunan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam nuru, sunan alqur'ani nuru, sunan musulunci nuru, wa kitabu bi, da littafi wanda ke bayani. Sannan shine malai yake cewa a wata aya ba da Allah yake cewa laqad manna Allahu 'alal mu'minin idh ba'atha fihi rasulan min anfusihim yatlu 'alayhim ayati wa yuzakkihim wa yu'allimuhum al-kitaba wal hikma wa in kanu min fi dhalalin. Laqad haqiqa Allah ya mu'mine baiwa iz ba'atha fi, lokacin da Allah ya ku annabi Muhammad, ma'ana zuwan manzon Allah shine al-fatih ma gulga, wannan ƙofa tana kulle, annabi ya buɗe ta, zuwan nasu shine rahama. Sannan kuma ya aiko manzo, ma'ana annabi da ya aiko rasulan min anfusihim yatlu alayhim ayati, domin ya zo ya karanta ayoyi shine alqur'ani. Zuwa alqur'ani shi ma ya zama alfati, da ba alqur'ani ƙofa tana kulle, zuwa manzo Allah annabi sallallahu alaihi wasallam ya buɗe ta. Wa yuzakkihim, sannan ya tsarkake su, da kuna cikin datti da wasu abubuwa, da wannan ƙofa tana kulle, annabi sai ya buɗe ta zama alfati ma gulga. Wa yu'allimul kitaba, da kuna cikin ƙofa ta jahilci tana kulle, annabi sai ya buɗe domin ya san da ku ilimai da ma'ana da fannonin abubuwa da yawa. Wa in kanu min qablu, kun kasance da lafi dalalun, kuna cikin kuskure mubin mabayani. Wannan ƙofa ta dalala tana kulle, annabi ya zama alfati ya buɗe ta, da ya buɗe ya zo muku da hasken musulunci, ya zo muku da kiran Allah. Saboda albarkacin annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya dada mu, ya samu daga cikin bayansa ya radu sallallahu alaihi wasallam.